نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke ungo Hausare kan titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a cikin wannan littafi na Kitabul Ahkam. A yau muna Asabar, 5 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2025. Muna cin wani littafin na Kitabul Ahkam, wato littafin da ke magana akan hukunce-hukunce, mana akan alƙalanci, yadda shari'a ta tsara yadda ake sauraren mai wanda ya kai koke da wanda aka kai ƙara, da yadda ake yin hukunci, da siffar wanda zai hukunci, da dai abubuwan da za su kai su komo a wannan babi din. A yau za mu tashi akan babi na, wato babi na takwas, babi na bakwai. Babi na shida da malam ya kammala shine ba ma ja a fil imamin ra'iyya, wato babin da zai magana akan shugaba da kuma yadda ya kamata shugaba ya kasance yana sauraron mutane, yana buɗe ƙofarsa, yana karɓar shawarwari, yana jin abubuwan da ke zuwa suna dawowa dangane da shugabancinsa. An yi wannan babin satin da ya gabata. Yau za mu tashi akan ba ma ja ala yaqdil qadi wa huwa qadban. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء لا يقضي القاضي وهو غضبان. حدثنا قتيبة قال: حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي بكرة قال: كتب أبي إلى عبيد الله بن أبي بكرة وهو قاض ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحكم الحاكم بين اثنين وهو غضبان. قال: هذا حديث حسن صحيح. وأبو بكرة اسمه نفيع.
Na'am, ba ma ja ala yaqdi al-qadi wa huwa qadban. Bai kamata alkali ya yanke hukunci ba a lokacin da yake cikin tsananin fushi. Nan gadban sifa ce kamar atashan, wanda yake wato tsananin jin kishirwa. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال، عبد الرحمن بن أبي بكر يتشي تابعيني، قال يتشي كتب أبي إلى عبيد الله بن أبي بكر، mahaifina ya rubuta ma yayana. Mahaifinsa shine waye? Abu Bakra.
Ya rubuta ma yayana Ubaidullah bin Abi Bakrah a lokacin da yake matsayin alkali a Sajistan, wani yanki ne na wato Iran. Ya ce da shi waho qadin, yana alkali a can wurin, Allah tahkum bainal isnaini wa anta gadban. Ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kamata ka kula da su a cikin alƙalancinka, kar ka sake ka yanke hukunci alhali kana cikin tsananin fushi. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce domin ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahkumul hakim bayna isnaini wa huwa ghadban. Kar alƙali ya sake hukunci tsakanin mutane guda biyu alhali yana cikin tsananin fushi. Kamar yadda muka sani, idan fushi ya tsanani mutum zai fita hayyacinsa, wani ba zai san abin da yake faɗa ba ko ba zai san abin da zai aikata ba. Shi kuma alƙali kullum wajibi ne duk abin da zai yanke akan me? Akan ilimi na yaƙini a wurinsa, kuma akan adalci. To shi yasa musulunci ya hana alƙali idan an tunzura shi, an fusata shi, ya hau, to kar ya alƙalanci, ba yanke hukuncin ba, ko sauraren ƙarar kai yayi. Domin idan ya saurari ƙarar wannan lokacin, tunaninsa da hankalinsa ko ba za su kama abin da kamata su kama ba, ko zai gina su akan wannan ɓacin ran, duk rubutun da zai akan wannan zai yi, saka wannan zai tasiri akan hukuncin da zai yanki. Bari in ba ku wani misali da yake a fili, ka tabbatar da duk wanda aka wa wannan dolarin sai ya ɓaci. Kafin misalin, dama shi alkali duk inda yake, ko ba na kotu ba, kai da ke sauraren ƙaran mutane, to sai ka sha mamaki. Domin wani zai zo ya kawo ma labari, in ka ji abun za ka ji kamar ƙasa ba ta ɗaukaka, amma da ka nemi ɗayan to duk sai ka ji ashe kawai tashar iska ce ɗora ka a kanta. Wani zai zo saboda siga sha asa a gabara, gashi da rauni, gashi talaka ya fito ba kyawun gani, ya zo yana kuka, sai ka ɗauka lalle lalle an ci amanarsa, ba ka san shi ne azzalumin ba. Wani kuma zai zo yi ma wauta, wani zai zo ya nuna ma isa da gadara, wani kuma zai zo ya ci ma mutunci, ma walakanci. A nan ƙasar akwai wani malami da aka kai gidan yari, an kai shi kotu za a yi shari'arsa. An hito kotu sai kasance alƙaliyar mace ce ba namiji ce ba. An zauna an ce a faɗa wanda za faɗa, sai ce a ai shi babu shari'a. Ka ce me yasa? Ya ce karuwa za ta yi man shari'a. Da Allah, alƙaliya tana akan kujerar alƙalanci, ka ce mata karuwa, idan za a aure bifinta ya zai ka san ai ba a magana ko? To ko ba a ce ka ta wannan alƙalancin ba, dama kawai kamata ya daga wannan shari'a din, dan ba za ta yiwu ba. Duk abin da za a faɗa tunaninta da hankalinta ba ko nan yake ba. Domin abin da ke tunani cewa ko muholkin ta yi an mata haka sai ta yi mamaki. To in dai kana alƙalanci, komi sai ka ji kuma komi sai ka gani. Shi yasa da alƙali da likita da malami da jami'in tsaro, in suka gaya ma abubuwan da suke ji da suke gani, sai hankalinka ya tashi.
Ina a Katsina wajen wani babban malami, wata mata ta kawo mai ƙara. Karmakalla, kaji kaji abin da suke faruwa. Mijinmu ne ya rasu ya mu da 'ya'ya. Ni na ga wance 'ya'yanta suna ta samun ci gaba, suna ta walwala cikin dukiya. Sai na je aka gaya man cewa ai abin da yake faruwa shine tana yin kwanciya da su ne, shi yasa suka yi kuɗi. Ita uwar tasu, ita ma waccan sai ta lalabe ɗan nata saurayi, sai ta kwanciya da shi. Kuma sai aka yi rashin sa'a ba ta yi kuɗin ba, aka yi biyu babu. Afuwan, a Sakkwato ne an kai wannan wajen wani malami, ina wajen wani malami. A Katsina kuma wata ce ta kawo ƙara, mijinta in ya je ɗauko eshi za a yi hutu makarantar mata, sai ya biya da ita wani birni, an kwana 2 ko 3 loja, ya yi amfani da ita sannan ya dawo da ita. So in kana jin abubuwa sai ka ga hankalinka ma baya ɗauka. Yanzu don Allah, matar da ta kai shekarun mahaifiyarka, ko baka taɓa ganinta ba, me alaka kai shawarta? Balantana da ta haife ka. Allah ya sauwaka. So nan ana nufin cikin tsananin fushi, ba wai fushi ba, a fushin da ba zai tasiri ga zuciyar alkali da kwalwashi da hawas nashi, organs nashi, abubuwan da yake ji da yake gani yake tabawa, to wannan ba matsala. Kaman talaqul gadban ne, sakin wanda ya fushi. In ka ce wanda ya fushi in yi saki bai yi ba, to cikin mutum 100 sakin nawa ne zai yi? Eh, za su kai 5? Da wahala. To mutum nawa ne yana cikin annashuwa ake sakin matarsa? Ai sai alarama wai sai irin su malamai, sai rai ya ɓaci ko? Saka ba ana nufin cikin fushi, ana nufin cikin tsananin fushi. Saboda ka wannan yana nuna ma'ana yadda musulunci ya kwaɗaitar zuwa ga yin adalci. Duk abin da zai sa alƙali ya hau shoulder kare ya saurare na adalci, kare hukunci na adalci, to musulunci bai yadda da shi ba. Shi yasa wa addahu al-fuqaha bi hadha al-ma'ana ila kulli ma yahsulu bihi taghayyur al-fikr. Da wannan sai malamai suka ce duk abin da zai iya janyo tunanin alkali ya canza, zuciyar shi ta kawo abin da ya kamata ta kawo, to bai kamata ya hukunci ba. Kamar me? Kamar yana cikin tsananin jin yunwa, yana tsananin jin kishirwa, yana tsananin jin bacci, ana alƙalanci an gaje yana ɗaukarsa, yana cikin tsananin kasala, kwata-kwata baya jin daɗin jikinsa, bai ma san abin da yake mai daɗi ba, yana cikin tsananin buƙata ta fitsari ko kashi, ana abin da yana yan mirɗe-mirɗe haka, yana ɗan mirɗe-mirɗe. Duk wani yanayi da zai sanya tunaninsa da zuciyarsa ba su tattara wuri ɗaya ba, to ba a da buƙatar ya saurari shari'a wannan lokacin ko yanke hukuncin shari'a wannan lokaci da suka ce wannan shine qiyasul mazinna alal mazinna. Kamar yadda mai ahalari ya gaya mana, alwala, abubuwan da ke walwala alwala guda nawa ne? Ahdasun ne wa asbabun. Ahdasun wa asbab. Me asbab din? Eh, su wannan asbab din mazinna ne, abu ne wanda ake sa ran yin shi zai kare alwala, ba kaman ahdas ne ba.
To saboda haka duk abin da yake mazinna ne, to musulunci yana la'akari da shi saboda wato tabbatar da mutane haƙoƙansu da kuma kare su daga abin da yake na zalunci. Wannan ba sai alƙali na kotu ba. Ko kai kana da mata biyu, ka zama alƙali. Kana da 'ya'ya biyu, sama da biyu, ka zama alƙali. Kana malamin makaranta, ka zama alƙali. Saboda mi za a dinga kawo mi matsaloli. To kai ma ka bi wa'annan ladubban saboda tabbatar da mi, tabbatar da adalci. Na'am.
باب ما جاء في هدايا الأمراء. حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن داود بن يزيد الأودي عن المغيرة بن شبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن، فلما سرت أرسل في أثري فرددت، فقال: أتدري لم بعثت إليك؟ لا تصيبن شيئا بغير إذني فإنه غلول، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. لهذا دعوتك فامض لأملك. قال: وفي الباب عن عدي بن عميرة وبريدة والمستورد بن شداد وأبي حميد وابن عمر رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث معاذ رضي الله عنه حديث حسن غريب، لا نعرفه إلا من هذا الوجه، من حديث أبي أسامة عن داود الأودي.
Ba ma ja fi hadayal umara, babin da zai magana akan wato yau shugabanni kyauta, yau shugabanni kyauta. قال حدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة عن داود بن يزيد الأودي عن مغيرة بن شبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، معاذ يتي: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tayar da ni, ya aike ni zuwa garin Yaman domin in je in karantar da wato al'umma. Falamma sirtu arsala fi asri, bayan na kama hanya sai manzon Allah ya tura wani ɗan saƙo ya ce a je a kira ni in dawo. Farodittu, sai na dawo. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: a tadari lima ba'athu ilaik? Ce ya kai Mu'az, ko ka san abin da ya sani ce a kira ka ka dawo? La tusibanna shay'an bighairi izni. Matsayinka na wakili na shugaba da aka tura zuwa wato garin Yaman, to ka sani kar ka sake ka karɓi wani abu ba da izini na ba. Kar ka yadda wani ya baka kyauta. Matsayinka na jagora shugaba, ka yi amfani da ita. Fa'innahu gulul, domin yin wannan wato gulul ne, haramun ne. Wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyama. Duk wanda kuma ya karɓi irin wannan dukiyar, to ranar alkiyama zai zo yana ɗauke da ita, kuma za a mai hisabi a kanta. Lihaza da autuka famdi li'amalika. Manzala ce to wannan yasa na kira ka yamma wannan wasici din, je ka tafi zuwa aikin da na sanya ka. Qala Abu Isa Tirmizi: wa fil babi an Adi bin Amirata wa Buraida wal Mustawrid bin Shaddad wa Abi Humayd wa Ibn Umar. Qala Abu Isa: hadith Mu'az hadithun gharib, aw tarwaya hasanun gharib. Hadisi ne baƙo ko mai kyau kun baƙo. La na'rifuhu illa min hadha alwajhi, Ba mu san shi ba. Isnadin hadisin akwai rauni a cikinsa, amma ma'anar hadisin ma'ana ce ingantacciya, kuma ta zo ta fuskoki da yawa a wato ma'ana ta shari'a. Wannan abin da yake nunawa shine ba a yi wa shugaba kyauta. Abubuwan nan da muke yanzu, da an ce an yi zaɓe, wane ya ci ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, sai mi? Sai ka riƙa ganin wani zai cika mota da kayan yadi da shadda ya kai mai, wani za a cika mota da raguna, wani da shanu, abubuwa daban-daban. Don na mene ne? Gyaran hanya. Haka ne? Don na gyaran hanya ne. Ce ai wannan wani ne ya aiko su, dama kuma da shi aka yi wannan kamfen, ya yi kaza, ya kashe kaza, dama wani su suka riƙe local government kaza. Saboda shi ma an tashi a kai shi mi wuri mai maiko. Ai magana gaskiya kenan. To baiwa shugabanni, umara su ne shugabanni, shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko kwamishina ko famsek, duk irin wannan shugabanni ne, ba a ba su kyauta. Shi yasa malamai suka nassanta cewa hadayal ummal gulul. Ba su kaɗai ba, har ma'aikata. Ba sai ɗansa nake tsaya kan titi ba, wani abu ya kaka wajen commissioner of police, ka shiga police headquarter, za ka hito ka samu PN shi ko ADC ko wani, ka ba shi 10,000, 20, 50. In ya karɓa, haramun ya karɓa. Ko bai roƙe ka ba, haramun ne. Me yasa ka ba shi? Saboda aikin shi ne ka ba shi. Ai akwai wanda sun fi shi buƙata cikin makwabtanka da 'yan uwanka, ka ba su? Baka ba su ba. Akwai dalilin da yasa ka ba shi. PA ne, in ka zo gobe yemi ka yi sauri ya yi bypassing ɗinka ka wuce. Ya san ga wata buƙatar ka kai, wata kwangila ce an turo ka, a kakkamta ma ka tafi. Tana da manufa wannan kyauta ɗin. Malamin makaranta ne ka je, malamin ɗanka ne ko HOD ne ko menene, exam officer ne, in ka ba shi kyauta haramun ne ya karɓa, idan cin hanci ne ka ba shi. Yanzu Malam Salmanu malamin makaranta ne, cikin zafin nan yana aji, ko zai shiga aji ya fito, wani zai shiga wani, sai kira wani yaro ka ce, "Kai, amshi da Allah, je ka samun fiye wuta." Sai ai malam ba su sai su mai ya kawo mai, haramun ne ya sha. In ɗalibin kai su fiye wuta ya baka ko son wuta, haramun ne ka sha da kuɗinsa, don wannan zai sa ka ji nauyin shi fiye da wanda bai sawo ma ba, ka so shi fiye da wanda bai sawo ma ba. Biro za ka saya, fiye wuta za ka saya, maka za ka saya, ka ba da kuɗinka ya sawo ma. Komi ka karɓa na ɗalibi, duk abin da ka karɓa haramun ne. Ko mahaifin ɗalibi ya baka, iya baka na jin nauyin kan principal cewa gashi aka ba da kyauta, a ƙara a sai alli ko a sai maka. Shi ne mafita wurinka, shi ne mafita. Akwai lokacin da kai malami za ka samu kanka cikin tsaka mai waye fita ta ɗalibai in kana manyan makarantu, musamman private. Kana private university kana koyarwa, za ka ga wani dama babban ma'aikaci ne, babban mai kuɗi, takarda kawai ya zo nema. Za ka ga lokacin jarabawa ya zo, ya ɗan kama wasu kayayyaki sun kai miliyan 1, wasu kaza, wasu kaza. Na taɓa koyarwa Alƙalam University shekara ɗaya, semester ta farko, manyan mutane suka dinga kawo mai irin wa'annan abu. Duk wanda ya kawo sai in karɓa in gode, in ce Allah saka alheri. Dan da tattara su gida, sai na gama gyaran jarabawa, na kai ma exam officer, aka shigar aka fitar, na tabbatar da an fitar. Sun da kwas kayan nan nasa cikin buɗin mota ta, na kira su, na appointment da su, Suka zo ne musu jawabi, ce kowa ya zo da kashi, kuma duk wanda ya kara ban wani abu gobe sai na kada shi jarabawa. Wato in ana so muka yadda da abin da Allah ya bamu, to za ka ga za mu yi rayuwa mai kyau. Amma yanzu kai ka samu dama ka ha'ince ni, shi ya samu dama ya ha'ince ka, na samu dama na ha'ince ka, haka za mu dinga rayuwa kamar dabbobin daji. Kowa ya samu dama ya ci amanar wani, ba wanda zai ji sauƙi. Saka mu ji tsoron Allah, mu gyara kullum, mu daina kallon wai kwamishina, minista, gwamna, shugaban ƙasa. Mu ma zalunci yana nan a cikinmu. Mu gyara namu zaluncin da yake tattare da mu. Saboda haka ba a ba shugabanni kyauta. Akwai ɗan uwana ƙarshen Ramadan ɗin nan ya yi man waya, karmakalla wala ina so in je umara ne, amma dai ina so in fara Makka, kuma an ce miƙati kaza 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 kaza. Na ce mai wane? Ya ce eh. Ce in kana so ka yi umarar ka salin alin ba matsala, ka fara zuwa Madina, ka yi abin za ka yi na ziyara, ka je Zulhulaifa, ka yi mi, ka ɗauki miƙatinka. To ai kaza kaza. Ƙarshe da sai ce bayan dai bari in gaya ma gaskiya, wala gwamna nake so in riska, gwamnan jiha kaza an ce yana Makka, shi nake so in je. Na fara Madina ban zaba shi. Saboda haka ni shi yasa nake so ya isa Makka in yi mi, in riske shi. Dai takaita muku labari, ya je Makkan ya same shi, kuma sai aka yi rashin sa'a, ranar da ya samu ganin shi ranar zai wuce, kuma an fusata shi. Haka ya zo su gaisa, ko sunan shi bai faɗa ba, ya sha mai toka ya wuce airport. To cikin abin da yake gaya man dalilin ka wannan kissar, ya ce mun haɗu da shi lokaci kaza, ya ɗauko mai gaskiya a gyara ma ƙaryarka. Asalin rashawa shine akan wannan abun, baka da gaskiya ka zama mai gaskiya, ko kuma wancan da ke da gaskiya a yi a rufe gaskiyar tashi. To wannan shine babban abin da ya sanya aka hana bayar da mi, bayar da rashawa. Saboda haka a wata waya warra'ish, arra'ish shine mi, as-sa'i bainahuma, wanda shine yake kai komo wurin wanda zai ba da da wanda za a baiwa, to shi ma Allah ya tsine mai. To yanzu muna cikin yanayi na abubuwa da yawa sai an bayar da me, sai an bayar da cin hanci. Misali yanzu an baka kwangila, ka kammala, injini sun je sun duba, an yi approval cewa komai yayi, kuɗinka da suka rage in ka je finance karɓa, ya za a yi? Eh? Sai ka ga director finance ya ji meye na shi, meye na famsec, kila ma shi ma kwamishina me za a ba shi, shi ma kashiya me zai samu ciki. To ya za ka yi? Kuma wanzu Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya ba da, ya tsine ma wanda ya karɓa, ya tsine ma wanda ya zama mai kai da komo wurin a ba da ko a karɓa. Malamai suka ce irin wannan idan baka da hanyar da haƙƙinka zai fito sai ka bayar, to kai in ka bayar Allah bai tsine ma ba, amma shi wanda ya karɓa Allah ya tsine masa. Wanda ya kai da komo a bayar shi ma Allah ya tsine masa. To amma kai yanzu kayi kwangila, ka san cewa in ta zo sai an bayar da cin hanci wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, to ya kamata gobe ka koma.
Eh? Ya kamata shi kenan ka hita kutsu, sai kuma ka nemi wata sana'a. Tun can wurin sai an samu tsino Allah. Kuma ba dole ba ne sai an yi kwangila. Akwai wasu abubuwa da za a yi. In kana iyawa ka sha mur. Na sa kun ɗan kwangila yayana ne. Shi yin kwangila sai da karki kuɗin shi komai baya baka. Me za ba da alhaji ce komai ban baka. A duba ga aiki na ya ko bai yi ba. Yayi. In za a biya ni a biya ni, in ba a biya ni in je in gaya ma Allah. Ya sa a biya ni, shi ke sa a ba da. Amma komai ba na ba da. In kana da wannan ƙarfin imanin sai ka ci gaba da kaga sai a gyara ko? In kun baka ya sai ka yi mi? Sai ka hita. Ka nemi wata hanya wadda babu wato tsinuwa a cikinta. Wannan shi yasa muke ganin bambanci tsakanin Najeriya da mi? Da Niger. Niger inda an ka fito ba a karɓar rashawa inda an ka fito. Idan an ce ba a yin abu, ana nufin wanda ake bai ko kai a faɗi ana yi ba. Shekaru da yawa da suka wuce Nijar ba a karɓar macin hanci. Amma shiga ɗan Najeriya da yawan da ya yi da lalacewarsa ta sa shi ma ya koya musu. Amma har yanzu akwai manci tsakanin me karɓar rashawar Nijar da Najeriya ta fuskoki guda biyu. Ita Nijar kai za ka ba da rashawa, ma'aikaci na cikin izza da alfarma za ka ba shi, ba a walakanci za ka ba shi ba. Nan in ka wuce soja yanzu, in ka wuce za ka ce uga ba canji, ce akwai canji, ka ba shi 200 ya je can yi canji ya kawo ma. Soja ba ɗan sanda ba, an wuce ɗan sanda. Can sai ka yi fakin, ɗan sanda yana can, ka je yana ma waye shi, sai ka bari ya gama ma turancin shi ko faransancin shi, sannan ka biya ƙa'idar gwamnati, sannan shi kuma sai ka yi mai abin da za ka yi mai. Bambanci biyu: ka ba shi yana cikin izza, kuma sai bayan ka ba da abin da doka ta ce ka bayar, an sanya ma gwamnati, sannan shi ya amshi nashi. Shi kuma ɗan Najeriya na gwamnatin ne za ka raba 10 ka ba shi ɗaya, sai ya sa aljihu, gwamnatin ba ta samu ba, kuma a walakance. To shi yasa za mu ga a Nijar doka tana aiki. Yadda ka ga idan kana da canjin oba, kana janareta, kana da NEPA ko in haka za ka mai da wannan sama ko wannan ƙasa ko, haka ake yi wa wutarka a Nijar. Canjin oba ce kawai za a yi sama da ita ko ƙasa, an kashe ma wuta, ko maƙiyinka bai maida ma ita. Ba wai a cire ma waya ka je ka sa wata ba. Canjin oba ba ka maida, dan in ka maida kafin a yi ma komai sai ka shekara ɗaya gidan yari ta kwana. Kowa ya haife ka sai ka shekara ɗaya gidan yari, sannan ka zo a yi ma a yanke ma hukuncin da za a yanke ma. Mu fa da sun wuce za ka zagi ubansu kuma ka sau waya ka sanya, shi kenan. Shi yasa ga munan tambaɗe lalace, rayuwar ta ƙi zuwa ko'ina. Allah ya sauwaka. Saboda haka kama ya kunul murabbi ya kunul murabba, yadda mai tarbiyya yake haka yadda ake tarbiyyanta shi ma zai tashi. Kama kuntum yuwalla alaikum, yadda kuke haka za a ba ku shugabanni. Galibinmu nan talaka, kashi 80 cikin ɗarinmu, duk wanda ya samu dama handama da babakere da zalunci zai. Wasu mu ma har suna faɗa dama kawai suke nema su samu. To shi yasa su ma wanda suke sama dama ce suka samu suke ɗanɗana mana abin da suke ɗanɗana mana. Allah ya sa mu gane, ya ba mu ikon gyarawa. Da ƙarshe ina so in kira akan abubuwa guda biyu. Na farko dai mu gode ma Allah maɗaukin sarki, mu musulmi. Allah maɗaukin sarki addinin nan nashi na musulunci shi ya saukar da shi.
Kuma shi yake kishinsa. Duk yadda muke ganin musulmi ya yi rauni, an galabaitar da shi, an sa cikin yanayi, to Allah yana da rundunoni iri daban-daban. Muna ga abin da Isra'ila ta yi tsawon shekara 1 da watanni a Palestine, Gaza, da haɗin kan Amerika da sauran kafuran duniya. Duk ƙasashen musulmi ba wanda ya iya ɗaga yatsa ya ce bai yadda ba ko ya kai gudunmawa. Amma 'yan satuttukan baya, me ya samu Amerika? Allah tuna musu runduna cikin rundunoninsa. Isra'ila fa su ma yanzu ga ta nan suna neman, har ƙasashen musulmi suna neman su taimaka musu. La haula lahum wala quwwata illa billah. Kuma Allah ba zai taimake su ba. Muna roƙon Allah ka ƙara hasa wannan wutar, ka ƙara banka musu ita, ka ƙara jefa musu bala'i. Duk abin da suke takama da shi, Allah ka lalata shi. Allah ka ruguza Isra'ila fiye da ta ruguza Palestine. Duk wanda ke cutar mata, ƙananan yara, ba su gani ba, Allah ba zai ƙyale shi ba. Abu na biyu shine satin da ya wuce kotun ECOWAS ta yi hukunci akan cewa wai a daina hukunta wanda ya batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna so mu gaya ma ECOWAS da kuma shugaban ƙasar Najeriya cewa mu musulmi wannan kotu ban mu santa ba, ban mu yadda da ita ba, kun ba abin da ya damu mu da ita ba, mu yi mata biyayya. Don kotu ce da aka gina a kan zalunci. Dama mu musulmin Najeriya ba mu da wakilci a cikin wannan kotun. Duk wanda aka ɗauka a Najeriya ba musulmi ne ba. Saka da baya nama baya da za a yi mana mi a yi mana adalci a ciki. Sannan kuma muna gaya musu ECOWAS da babban murya cewa ba wai fiye halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, dukkanin annabawan Allah, mu ɗauki na kusa, Annabi Musa da Annabi Isa, dukkan su mu musulmi shirye muke bayar da rayuwarmu wajen kare alfarmarsu. Duk wanda ya ci mutuncin Annabi Isa ko Annabi Musa, to mu wurin musulmi ya kafurta, kuma wajibi ne a hukunta shi. Saboda haka taɓa alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam no go area ne. Duk wanda ya wannan, to sai da oshi ta yi wani wanda ba shi ba. Ba ranar da musulmi za su yadda a zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai kuma a yi shuru, babu wannan rana ɗin. Duk masu son a zauna lafiya, to kowa ya mutunta abin da wani ya imani da shi. Wannan ita ce ƙa'ida ta zamantakewa. Saka muna kira ga Tinubu cewa wannan hukuncin da aka yi mu hukuncin banza ne, bai da amfani wurinmu. Kuma ECOWAS ba ma yadda da ita ba, mu ba mu ko yadda da balantana mu yadda da hukuncinta. Saboda haka idan suna son zaman lafiya, su daina tsoma bakin su harkokin addini, kuma su dawo su yi apology, su ba musulmin duniya da na Afirka, Najeriya haƙuri akan wannan hukuncin da suka yi. In ba haka ba, to sun gama tasiri a Najeriya, babu yadda za a musulmi su yadda da su a Najeriya. Kuma mu musulmi kullum mu ƙara kishi ga Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba mu tsokana kowa. Addinin muqaddas shine mi la nufarriqu bayna ahadin min rusul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka. Saboda mi amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saka mu ba ma sukar addinin wani, ba ma zagin manzon wani, ba ma aibanta littafin wani, kun ba mai da mi a zage namu ko a aibanta namu.